Jerin bidiyon sunayen waɗanda Ahmad Bola Tinubu ya maye gurbinsu da tsofaffin wato jami'an gwamnati, wato jami'an hukuma wadda ya sauke su jiya. Yanzu dai an naɗa sababbin sojoji da kuma shugaban hukumar 'yan sanda da shugaban hukumar soji da kuma shugaban hukumar soji na ɓangaren ruwa, inda tuni wato Ahmad Bola Tinubu waɗanda ya sauke ya maye gurbinsu da su, wanda idan kuna biye da mu za ku ji sunayensu baki ɗaya one by one. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Tuni dai shugaba wato Ahmad Bola Tinubu ya sauke tsofaffin wato sojojin Najeriya wa'inda suke da manyan mukamai a cikin ƙasar nan, wanda hakan ya ba shi damar naɗa wasu sabbin wato naɗaɗɗen mukamai a cikinsu, wanda ake ganin cewa wa'annan wanda ya naɗa ka iya kawo canje-canje a fannin matsalar tsaro da yankin da wato cikin Najeriya wani ɓangare yake fama da shi. Tuni dai aka naɗa wato sababbi wa'inda za su zo su ci gaba da wato gabatar da wato wa'innan wato mukamai da aka sauke kuma yanzu aka ɗora su. Sai dai dama tun baya ana kallon cewa wato Ahmad Bola Tinubu ka iya sauye-sauyen mukamai da ake gani, musamman ma a ɓangaren gwamnatinsa. Ana ganin cewa wa'inda shugaba Muhammadu Buhari ya yi tafiya da su ba lallai ba ne Ahmad Bola Tinubu ya ci gaba da tafiya da su, face sai ya yi canje-canje na ɓangaren nashi. Haka zalika kuma abin da ya faru kenan, inda tuni Ahmad Bola Tinubu ya sauke shugaban hafsan sojojin Najeriya da na 'yan sanda, wanda hakan ke nufin cewa yanzu haka Ahmad Bola Tinubu dai ya yi ƙoƙarin naɗa wato wa'inda suka dace da gwamnatinsa a gare sa. Wannan dai yana biyo bayan tun bayan da aka sauke wato wakil sojoji da na shugaban hukumar 'yan sanda, inda tuni aka sauke su, kuma sannan yau aka ji labarin ya maye gurbin su da wasu, wanda ake ganin cewa wato da su ne Ahmad Bola Tinubu zai ci gaba da tafiye-tafiyensa. Lallai dai ana kallon cewa gwamnatin Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo sauye-sauye, musamman ma a yanayin yadda yake tafiyar da salon mulkinsa, wanda tun da ya hau wato mulkin Najeriya ya fara bin tsare-tsaren da yake sauke mutanen da yake ganin cewa bai yarda da su ba, ko kuma dai ba zai iya tahiya da su a cikin gwamnatinsa ba, wanda tuni kuma ya fara naɗe-naɗen waɗanda yake buƙata, yake ra'ayin ya tahiya da su. Sai dai dama ana ganin cewa hakan dama ka iya biyo baya, domin kuwa ba kowane shugaba ba ne yake zuwa ya iske shugabanni kuma ya ci gaba da tafiya da su, hasali sai ya yi canje-canje da mutanen da yake buƙata. A nasa ɓangaren wato Ahmad Bola Tinubu, lalle an ga yana jajircewa, musamman ma da yake so ya gyara ta wajejen wasu ɓangarori. Ana kallon Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo sauye-sauye, musamman ma a arewacin Najeriya, idan aka yi duba da matsalar tsaro da ake fama da ita. Hakan na ɗaya daga cikin abin da ake ganin cewa Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo ƙarshen wannan matsala. Sai dai a nasa ɓangaren wato Ahmad Bola Tinubu, ana ganin cewa wannan sauye-sauyen da yake bi yana yi ne a hankali da daki by daki, domin kuwa akwai waɗanda ma ya sauke tun bayan wa'innan, wanda ake ganin cewa ka iya wato ka taimaka ma gwamnatinsa, musamman ma akan matsalar da muke fuskanta, musamman ma a arewacin Najeriya. Ahmad Bola Tinubu ana ganin shi ka iya kawo sauyi a wa'innan ɓangarori. Tuni dai ake kallon Ahmad Bola Tinubu a matsayin ɗan siyasa wanda ya san me yake yi, sai dai ya fuskanci adawa a lokacin da yake yaƙin neman zaɓen wato wannan kujera ta shugaban ƙasa, amma duk da haka sai gashi kuma ya samu nasarar lashe zaɓe, inda shi ne ya zo na ɗaya, sannan Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya zo na biyu, sannan kuma sai na wato Peter Obi na Labour Party ya zo na uku, sannan kuma sai madugu uban tafiya wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi ne ya zo na ƙarshe wato a takarar shugabancin ƙasa, wanda hakan ke nihin Ahmad Bola Tinubu shi ne ya samu nasarar lashe zaɓe, wanda shi ne ya zo na ɗaya wato a zaɓen da aka gabatar na shugaban ƙasar Najeriya. Tuni dai ake kallon cewa Ahmad Bola Tinubu na ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsa, musamman ma wajejen wato kawo ƙarshen wasu matsaloli da suke addabar wani ɓangarori, musamman a arewacin Najeriya. Sai dai ana ganin cewa hakan ka iya kawo sauyi, musamman ma idan aka yi duba da yanayin Ƙwarewar Ahmad Bola Tinubu da jajircewarsa. Sai dai dama ya fuskanci wato adawa ne ga wasu ɓangarori, to amma sai dai daga ɓangaren wato waɗanda ake kallon cewa 'yan adawa ne, tuni suka garzaya kotu akan zaɓen da aka gabatar, inda suke cewa ba su yarda da wannan zaɓe da aka gabatar ba. Tuni dai Nuhu Ribadu na ɗaya daga cikin waɗanda wato Ahmad Bola Tinubu ya ɗauka a matsayin waɗanda suke a cikin jami'ansa, wanda hakan na nufin cewa wato Nuhu Ribadu shi ma za a ci gaba tafiya da shi a wannan gwamnati. Mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da irin wato gudunmuwa da kuke ba wannan tashar tamu, sannan kuma za mu kawo muku sunayensu one by one wato a wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa Love TV. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking domin samun shirin ku ji yadda ta kaya a tsakaninsu. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.